الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su ji mu su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna sauraronmu da kallonmu ne kai tsaye daga masallacinmu da ke nan Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, mai suna Aljami'u Salafi, masallacin da aka fi sani da masallacin Albani. A yanzu daren Asabar da ya daidai da ainihin wato 28 ga watan Rabi'in Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 1 ga watan ainihin wato April shekara ta 2011. A yanzu mun zauna ne domin mu cika alƙawuran da muka yi wa jama'a na cewa in Allah Maɗaukakin sarki ya so, a wannan dare na Juma'a, in Allah ya so, wato daren Asabar, za mu musu wa'azi dangane da al'amarin da baturan yau ke kira current affairs, wato me ake ciki a yau. A yau ɗin da muke nufi ba yau ta Juma'a ko yau ta Asabar ko yau ta Litinin ba, ma'ana wane yanayi ne muke ciki yanzu dangane da tarka-tarkar siyasa, sannan wacce alƙibla ya kamata al'ummar mu ta musulmi su fuskanta dangane da wannan tarka-tarka ta ainihin wato siyasa da ainihin ake ciki. Ba don komi ba, haƙiƙanin al'amari, ruɗanin siyasa da ruɗanin 'yan siyasa ya kai matuƙa, matuƙar da talakawan ƙasar nan gaba ɗaya a ruɗe suke, ba su san alƙiblar da ya kamata ainihin su fuskanta ba, ba su san wane ne ya kamata su ainihin marawa baya ba, ba su san wane ne ya kamata su amintu da shi a matsayin in ya tsaya da sunan addini ko ƙabilanci ko yanki ko yare ko wani abu daban da ake kirarin siyasa da shi a wannan zamani, wane ne ba zai ba su kunya ba. To insha Allahu ta'ala wannan wa'azi nawa zan gina shi kamar yadda muka saba a ƙarƙashin ainihin wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantacciya. Dan haka wa'azin zan takaita shi ƙwarai da gaske, domin ina son in ba da dama ga manufofin da nake so in tattauna su ɗin insha Allah. Sannan kamar yadda ka sani, Albani duk duniya ba yaron kowa ba ne, don haka wannan wa'azi ba a zo a yi shi don a goyi bayan kowa ba, kowa ne ne. Abin da Albani ya amince da shi tun da yake a wannan teburi da kake gani, aƙalla yau shekara 20 ana irin waɗannan tattaunawa da karantarwa a wannan kujera da wannan lasifika, a wannan majalisi wanda tun kafin a sa lasifika yau shekara 31 kenan. Kowa ya san cewa abin da zuciya da aƙidar Albani ta amince kaɗai shi yake faɗi, game da addini ne, game da siyasa ce, game da rayuwa ce, game da tattali ne, wannan abin ya yi maka daɗi ko bai yi maka daɗi ba. Don haka Albani bai san wata ƙabila da zai goyi bayanta, balle wata jam'iyya, balle wasu tarin mutane ba, domin kamar yadda nake faɗe ɗin, ba yaron kowa ba ne ni, ban ci tuwon kowa na girma ba sai na ubana, kuma ba na rayuwa a ƙarƙashin inuwar kowace jam'iyya, ba na rayuwa a ƙarƙashin inuwar kowace ƙungiya, kuma duk duniya ni ba ma'aikacin kowace gwamnati ba ce. Don haka babu wata masarauta duk duniya da nake wa aiki sai masarautar da mamallakinta yake burbushin al'arshi. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Don haka zan fara da ainihin wato wannan wa'azi nawa, wanda ainihin insha Allahu ta'ala sai tafiya ta yi tafiya tukuna za a ji taken wa'azin saɓanin yadda aka saba. Zan fara da jawo hankalin mutane dangane da amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya danƙa wa duk wanda ya ɗora shi a matsayin shugabanci. Ga wani hadisi a cikin littafin Sahihul Bukhari a babul Juma'ati fil Qura wal Muduni, hadisi na 893, a inda al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Bishr ibn Muhammadin.
قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرنا سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: كلكم راع. وزاد الليث: قال يونس: كتب رزيق بن حكيم ابن حكيم إلى ابن شهاب وأنا معه يومئذ بوادي القرى: هل ترى أن أجمع؟ ورزيق عامل على أرض يعملها وفيها جماعة من السودان وغيرهم، ورزيق يومئذ على أيلة. فكتب ابن شهاب وأنا أسمع يأمره أن يجمع، يخبره أن سالما حدثه أن عبد الله بن عمر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Wannan hadisi Imam Bukhari ya yi mishi sharar fage da wasu fatawoyi da tattaunawa dangane da halaccin yin juma'a a ainihin wato wasu alƙaryu da kuma wasu birane. Bayan da ainihin Ibn Shihabin ya gama bayar da wannan fatawa, sai ya ɗaure fatawar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya samo shi daga malamin shi mai suna Salim. Salim ya ba da labari cewa lallai mahaifin shi Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kulu yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai kowa Allah ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Wannan kullu ɗin kulliya ce, ma'ana kullu kuciya ce, kowa ya bata zai sha duka, haka suka ce hadda mangari. Tafi dandalin wasan yara zaka ji fassararta. Ma'ana duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya danka wata al'umma a hannun shi, annabi ne, manzo ne, limami ne, malami ne, mai gida ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, kwamishina ne, famsek ne a parastatal ɗin shi, kowane ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi game da nauyin waɗannan mutane. Da haka in muka koma cikin Alƙur'ani sai mu ji Allah yana cewa: wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi waɗanda aka aika wa da annabawa, kuma sai mun tambayi susuwa su manzannin, sai an tambaye su. Jama'a, mun ji wannan da kyau ko? Sai an tambayi al'umma, sai an tambayi kuma annabawan da aka aika wa al'umma. Kun fahimta jama'a? To waɗannan nassoshi jama'a suna gargaɗi ga duk wani wanda yake kwaɗayi da ƙwalamar mulki, ya shirya ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattaro su. Shugaban ƙasa ne kai, mataimakin shugaban ƙasa ne, gavna ne kai, mataimakin gavna ne, limami ne, shugaban ƙungiya ne, babban malami ne kai, ka shirya ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tarkato ku, mala'iku na kaɗa ku, sai an zo sai ya ce: waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsai da su, za a tambaye su tukuna, akwai magana. Shine Sayyidina Ali yake cewa: walau anna idza mutna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Yace da a ce in mun mutu sai a tafi lahira, ai shikenan aka rufe mu, ba matsala, ba tashin kiyama, ba aljanna, ba wuta, da sai a ce mutuwa ta zama hutu. Yace amma matsala ita ce in mun mutu an rufe mu, to akwai matsala dangane da tambaya. A cikin kabari akwai tambaya, ranar lahira in aka tashi akwai tambaya, ko ina sai an yi maka tambaya, sai dai in ka shiga cikin aljanna. To duk wanda yake ganin cewa abu ne mai sauƙi kawai dan yana da digiri ko masters ko PhD ko diploma ko kuma certification, ya fito a tsaye da shi takara, yana da kuɗi sun tara, suna da ƙarti masu sata akwati, suna da yadda za a yi manuva, suna da yadda za a yi rigin. Ka shirya tambayoyin da za a yi maka tun daga kabari har ainihin dandalin alkiyama? To wannan hadisin abin da yake cewa kowa za a tambaye shi, duk wanda ya zan akwai wasu jama'a da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kiwo. Haka Sayyidina Umar Da yake yayi waɗannan nasoshi kyawawan fahimta, ya ce abu duk inda gwamnatin shi take, duk inda kwalbati ya ruguje da duk inda gada ta karye, a je a gyara, a yi dakali a gyara, a yi siminti, a sa gada. Ya ce don kar a ɗora wa jaki mangala ya zo zai ƙetara saboda babu gada ya afka ciki, ranar kiyama Umar ya shiga uku. Jaki kenan. Duk ƙabilar duniya in aka ambaci jaki kaskantacciyar halitta ce a cikinsu, amma Umar yana ganin jaki da ya sha matsalar hanya zai iya ja mishi matsalar shiga aljanna. Ka kewaye Sabon Gari local government kaf, ka kewaye titunan Najeriya kaf, ka gani yaya titunan suke. Billions nawa aka narkar over the years? Ina ma'aikatar zirga-zirga, ina PTF, ina FERMA, ina suke, ina kuɗaɗen da ake narka musu? Dukkan mun tashi in zaka tafi Lagos ta Birnin Gwari ake bi, yanzu hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Ita ta Abuja Okene da ake bi, je kaka gaya take. Ina kuɗaɗen da ake narkawa? Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Tun da muke karatu daga shekara ta 2006 har yanzu da muke karatu jama'a, har yau ba mu karatu da wutan NEPA ba a Zaria. Yau shekara nawa? Yau shekara 5. Duk inda ka ji karatunmu, duk wani kaset da ka ji, duk wani wa'azi da ka ji, duk wani CD ko DVD da ka ji, da janareta muka ɗauke shi, da janareta muka yi aikin duplication ɗin, babu wutan NEPA, saboda ba za ta iya ba. Da an fara za ta ɗauke, da ta ɗauke kuma aikin zai lalace. Ƙasar 17 da muka yi na ƙarshe a rayuwarmu a masallacin nan da muka yi su da wutan NEPA, da gayya muka yi su, kaje ka ji su na karatun muqaddimar Tamamul Minna. Ana cikin yi sai wuta ta ɗauke, sai a dawo da ita, sai in yi habaici, in yi gatse, in yi bakar magana, duk ta shiga cikin kaset ɗin, domin tarihi ya sajjala irin halin da muka samu kanmu a ƙasar kenan. Ma'ana ba mu taɓa samun awa 1.5 lafiyayya muna karatu ba ɗauke wuta ba a wannan masallacin kenan. Ƙasar 17 suna nan. Ina kuɗi da aka dankara wa hukumar wutar lantarki tsawon shekarun nan? Ina naira biliyan 11 ko biliyan 16 da tsohon shugaba 'Yar'Adua ya yi approving mafawa aka ɗauke, aka je aka kasafta, aka ɗibi mutane aka kai su kurkuku, bayan wata guda sai gashi an fito da su, kuma su wane ne suka tafi belinsu? Sarakunanmu masu alfarmawa na mai martabawa na mai sandawa na mai abin nan kaza, su suka je suka yi belinsu. To duk waɗannan za a yi musu tambayoyi a ranar alkiyama, kuma su shirya amsawa. Don haka ba wai neman shugabancin ba, amma ka shirya za ka iya ba da jawabin abin da ya shiga da abin da ya fita. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara fassara waɗanda mas'uliya take a kansu mai nauyi, sai ya ce al-imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin a tambaye shi ne game da abin kiwon shi. A nan kafin ka fassara shugaba a nan da shugaban sallah ko shugaban gida, shugabanci ake magana a nan na jagorancin al'umma a siyasance. Domin jagorancin al'umma a siyasance ita ce babbar tutar da ta mamaye ko babban laimar da ta lulluɓe duk wani shugabanci a ƙarƙashinta. Da liman, da gwamna, da shugaban ƙungiya, da shugaban ƙaramar hukuma, da kowa yana ƙarƙashin shugaban ƙasa. In aka sake yau ƙasa-ƙasa, dukkansu suna ƙarƙashin gwamna. In aka sake yau ƙasa-ƙasa, dukkan suna ƙarƙashin ciyaman. To duk wanda yake shugabancin ƙasa ko gwamna ko kuma ya zama minista a ma'aikata ko kwamishina a wata ma'aikata ko kuma shine ciyaman a wata ƙaramar hukuma ko shine sarki a wata masarauta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye shi game da talakawan shi. Daga cikin talakawan nan hadda jaki, hadda doki, hadda kare, hadda akuya, da duk wani abu da ya rayu a ƙarƙashin mulkinka, duk sai ka ba da jawabi.
Wannan shine true accountability and transparency. Accountability na gaskiya kenan, ma'ana a tsaya a yi bincike na gaskiya sai ranar alkiyama. To wannan shugabanci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake magana cewa wanda yake ɗauke da shi za a yi mishi tambaya game da jama'a shi a ranar alkiyama. Za ka zo ka ji wasu abubuwa ne waɗanda matuƙar shugaba ya kula da su, in Allah ya so ranar alkiyama yana da jawabi da zai faɗi. Amma matuƙar aka samu cikas akan abu ɗaya, to wuta zai yi daga nan. Don haka duk sanda kake kwaɗayin shugabanci, to sai ka saurari waɗannan matsalolin da za mu zo mu ambata. Za ka iya kiyaye su, ko kuma da kai shugabancin a baya ka iya kiyaye wa jama'a su? Sai ya ce, warrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka nan mai gida ma kiwo yake game da iyalan shi, kuma za a yi mishi tambaya, zai yi jawabi dangane da iyalan shi. Ya ka koya musu addini, ya ka tsare musu mutuncinsu, yaya rayuwarsu take, yaya shiga da ficensu, menene ya shiga gidan, menene ya fita, menene ake kaza, me baki ɗaya. Wannan gabar na yi sharhinta a wata lacca da muka yi a ainihin jihar Niger a garin Mina, a wata samina da muka yi. Daga cikin abubuwan da na yi tsokaci a wannan lokaci cewa wannan waya ta hannu da ake kira GSM a yanzu, da matarka take da ita, ko ‘yarka take da ita, ko ɗanka yake da shi, ka san cewa wa ke bugo musu waya? Ka san cewa wanne irin text ne a cikin box ɗin ‘yarka? Ɗanka ka san da wa yake communicating? Yaya aka yi ‘yarka ta iya mallakar wannan handset? Ta wace hanya take bi take iya sanya wannan handset kuɗi? Har yau ba a yi blocking ɗin shi ba. Ka ƙaddara nawa kake bata. Da an kai lokacin da mutum ya zo ya tsaya ƙofar gidanka yana jiran ‘yarka ta fito, za ka zo kai barazana ka kore shi. Yanzu an wuce wannan. Zai haɗa handset ne ko da mai arha ne na ₦5,000 ko 10,000, kawai sai ya danƙa mata. Lokacin duk da yake buƙatar ganin ta kawai shi kenan, waya zai yi, text zai yi, haka zai ainihin text ɗin nan ya zo ya wuce ta gabanka, kana nan ƙofar gida kana jan carbinka, kana fankama cewa ba wanda ya isa ya taɓa mutuncin yarka, ba wanda ya isa kaza. Sai ga ta zo ta wuce da hijabi da niƙabi da safa hannu da ta kafa da ta wuya, duk ta makalkale ko ina. Sai ga yarka kamila ce, mukammila, mumina ce, saliha ce. Nan ku an yi appointment ne, za ta je hotel mai ɗaki na kaza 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 kaza. Kai kana ganin za ta je wurin hadda ne. Jama'a kun fahimta? To sai an yi maka tambaya game da duk waɗannan abubuwan. Ka taɓa zama ka ɗauki jakar ɗanka na makaranta ko jakar ‘yarka ta makaranta ala ghaflatin minhum, ɗan bai sani ba, ‘yar bata sani ba, ka zazzage jakar ka ga me ke ciki? ‘Yarka tana da laptop, ka san ina ta samu laptop ɗin? Ka taɓa karɓar laptop ɗin ka zaunar da laptop ɗin a wurinka, ka duba email box ɗinta ka ga cewa waye da waye yake corresponding da ita, wa ke turo mata wasiƙu, waɗanne irin phonographies, hotuna na video da menene menene, yaya waɗanne iri ne a ciki, me take kallo? Ka taɓa ƙwace wayar ɗanka, wayar ta kwana 4 a hannunka ko 3? In an bugo waya ka san wa ke magana da shi, akan me, wa ke turo wa text, waɗanne irin abubuwa? Anta mas'ulun an hadhihi ra'iyya. Amana ce Allah madaukakin sarki ya baka, kuma sai ya tambaye ka. Haka nan annabin tsira sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Haka nan matar aure ma a gidan mijinta kiwo aka bata, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a bincike ta, za a tambaye ta game da kiwon da aka bata, amana aka bata. Ku samu laccar da muka yi ba da jima wannan ba a garin Gusau ta jihar Zamfara, wadda sai da muka yi sharhi dangane da yaya siffofin mace ta gari yake. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallahu. Allah ya ce mata na gari, mace ta gari ita ce qanitatu, mai ibada tukuru, tana kula da sallar farilla, tana kula da nafila, tana kula da azumin farilla, tana kula da nafila, tana da gaskiya, tana da amana, tana da kula da kaza, tana da kula da kaza. Qanitatu game da haƙƙin Allah ba ta wasa. Wannan darajar da Hafsa ta samu kenan.
Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya sake ta, ta kama hanya ta tafi gidansu, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi ka dawo da ita. Allah ya ce ka dawo da ita, ka yi haƙuri da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun. Tana yawan azumi, tana yawan ƙiyamun laili, ta ci albarkacin biyayya Allah. Hafsa saliha ce, qanita, hafiza bima hafiza Allah. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dauda ya ruwaito shi. Shin ke kina daga cikin matan da za a saka ki cikin qanitatun, masu ibada tukuru, hafizatun bima hafizallah? Amanar da Allah madaukakin sarki ya baki game da mijinki, yaya kike game da ita? Dukiyar mijinki, ƴaƴan mijinki, mutuncin mijinki, alfarman mijinki, darajar surukanki, darajar ƴan uwan mijinki. Waɗannan duk suna daga cikin siffofin da mace za ta kiyaye ta samu sassaucin tambaya a ranar alkiyama. Amma in kika yi sakaci game da waɗannan abubuwa, akwai matsala a kanki ya ke baiwar Allah. Sannan sai ya ce wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Haka nan yaron da ubangidan shi ya dora shi akan wata dukiya, shi ma wannan yaro wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiwo aka bashi, amana aka bashi, kuma za a yi mai tambaya dangane da wannan amana. Qala, mai riwaya ya ce wa hasibtu an qad qala, ina tsammanin ma ya ce war rajulu ra'in fi mali abihi. Haka ɗa da uban shi ya ɗauko shi ya ɗora shi akan dukiyar uban, shi ma amana aka bashi. Kai ya ɗauka cewa tunda dukiyar uban shi ce bari ya sama da faɗi yadda yake so, ai yana da haƙƙi a ciki. Ya manta dukiyar ba tashi bace. In ya ce yana da haƙƙi, ya manta akwai wasu ƴaƴan masu haƙƙi a kai. Don haka duk ɗan da uban shi ya amince da shi ya aza shi akan wata dukiya, dole ne ya kula da wannan dukiya, ya kula da wannan amana, ba dan komai ba wa mas'ulun an ra'iyati. Ranar lahira sai an mai tambaya game da wannan dukiya ta mahaifin shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sake maimaita maganar dan ya karfafe ta da kyau, ya ce wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dan haka dukkaninku jama'a kiwo aka baku, kuma dukkaninku sai an yi muku tambaya dangane da kiwon. Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Aljami'u Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce baki, hanci, kunne, ido, farji, azzakari, hannaye, waɗannan gaɓoɓi in gari ya waye baki ɗaya sai su tattaru, sai su samu ɗaya daga cikinsu sai zama spokesperson, sai ya magana a madadinsu, ya ce wa ainihin harshe, ya ce wa baki, to baki mu ɗaya fa gaba ɗayanmu amana aka danka a hannunka, don haka idda kai da mu nan zami, don haka ka ji tsoron Allah game da mu. Gaɓoɓi abin da suke cewa baki kenan, domin Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, shi zai faɗi kaza, shi zai ce kaza, shi zai ja kaza, shi zai ja kaza. Kaga kenan ko da zaka ce kai saurayi ne, kuma kai babanka ya mutu ma ba wata dukiya, ko babanka talaka ne, ko kai ma'ana kana ƙoƙarin ka kauce wa wannan hadisi na Abdullahi dan Umar cewa kai ba za ka shiga tambaya ba, sai aka ce kai co, ai an baka hannu da kafa, ai kana da ido, kana da azzakari, ai kana da baki, ai kana da kafa, ai kana da kaza, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya za a yi maka tambaya game da su a ranar alkiyama. Kun ga aikin bai ƙare akan kowa ba ko? To jama'a, waɗannan siffofi baki ɗayansu malamai suka ce duk in aka kai aka komo a duba na farko ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi, shi ya fi kowanne muhimmanci. Shine wanne? Shine shugaba. Shugaba ya fi kowanne muhimmancin shugabanci, domin shugaban ƙasa ko gwamna ko sarkin musulmi ko mai martaba ko mai alfarma ko mai karama ko dagaci ko hakimi ko mai anguwa, ko wane ne, shugabancin da yake ɗauke da shi ya mamaye shugabancin mai gida, ya mamaye shugabancin mata aure, ya mamaye shugabancin yaro da ke kula da shago. Don haka mas'alar ta fi ƙarfi a kan shi. To malamai suka ce dole ne duk shugaba kafin a kira shi adilin shugaba sai ya kiyaye wa mutane abubuwa guda 5 zuwa 6. Abu na farko, addini. Sai ya kiyaye wa mutane addininsu. Ina ma'ana addini? Ya sa ido ya ga wanne irin addini mutane suke yi. Don haka a musulunci babu secularism, babu secular system.
Babu state of secularism, babu secular state, a ce ba ruwan gwamnati da addini, wannan fito na fito ne da Allah. Duk gwamnatin da ta ce ba ruwanta da addini, wannan gwamnatin ko ta musulmi ce, ta yanke alaƙarta da Allah, domin alaƙa ƙwaya ɗaya ce tsakanin bayi ko halittu da Ubangiji, shine addini. Duk sanda ka ce ba ruwanka da addini, to ka datse wannan igiyar. Saboda haka ka toɓara ta farko shine a samu hukumomi su ce ba ruwansu da addini. To amma kuma abin mamaki, da zaran an taho lokaci irin wannan, musamman a yanayi irin wannan na siyasa, dan ba a taɓa siyasa irin siyasar bana a tarihin Najeriya ba, tun daga jamhuriya ta farko har ta biyu ba a taɓa yi ba. Siyasar da ta fito ƙarara addini ce zalla, yanki ne zalla, ƙabilanci ne zalla ake yi, sai wanda ya fanɗare daga cikin dangi. In ba wanda ya fanɗare daga cikin dangi ba, duk inda ka samu kowa ya san gidan uban shi, dama haka babban ɗan siyasa ya faɗi. Haka ne ko ba haka ba? To duk wanda ya fanɗare daga cikin dangi shikenan sai gan shi ya kwana a daji. Dan haka a irin wannan lokacin jama'a sun ce ba ruwansu da addini, amma kuma sai kaga waɗancan sun yi coci, waɗannan sun taho masallaci. To yanzu sun zo ne addinin da ba ruwansu da shi kuma suke so yayi ruwa da su. Nan wani babban ɗan siyasa, duk jaridun Najeriya suka ɗauko rahoton shi. Ya je coci yana cewa to shi fa ya dogara da su ne dangane da ƙuri'a. In ba su fa, in ba ƙuri'ar su fa babu shi, ba zai tazarce ba, ba zai je ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza. Kuma abin takaici jama'a, waɗannan kalmomin da ake faɗi, mu kaɗai ne ba mu da wayo a kansu, mu kaɗai ne in mun faɗe su da gaske muke. In ka ji musulmi ya ce ba ruwan shi da addini saboda giyar mulki ta buga shi, da gaske yake ba ruwan shi da addini. Su waɗancan ko sun ce ba ruwansu da addini, wallahi ƙarya ne. Mun ga wani irin yanayi a jihar Adamawa yau shekara 6 ko 7 da ta gabata. Mataimakin shugaban ƙasa ya fito daga yankin, yana kyamar a danganta shi ga addini, har ya fito dukkan kafafen yada labarai ya ce a daina ce mishi Alhaji. Amma sai kuma ga shi ɗin nan a wannan halin ya ɗauko wani ɗan tsakon Kirista busasshe ya saka shi ya zama gwamna. Shi kuma wannan sai da ya zama coci ko ta ƙasa ce sai da aka rushe ta a jihar Adamawa, aka yi mata ta siminti. Yana ta gina mutanen shi, yana ta gina addinansu. Shi kuma can na ƙololuwa ya ce ba ruwan shi da addini. Don haka in ka ji wannan kalmar daga bakin wawayenmu take fitowa, kuma su yi aiki da ita, su can ba sa yarda su faɗa. In kuma sun faɗa, abin da suke nufi ba ruwansu da addinin musulunci. Dan a daidai lokacin da yake faɗi zaka ga cross a wuyan shi. A daidai lokacin da yake faɗi in aka ce za a yi addu'a sai ga ya cire hula ya rufe ido. Amma mun aka ce za a yi addu'a namu, kunya yake koda ya ɗaga hannu, kunya yake koda ya bayyana da wata siffa cewa wannan addu'ar irin tasu ake yi. To bana an shiga wani hali wanda yake dole ne kowa ya bayyana ina yake, in ba haka ba munafincin mutum ya bayyana. Ina fata an gane. To dole ne mai mulki ya kula wa mutane game da addininsu. Waɗanne irin aƙidoji ake yaɗawa, waɗanne irin malamai ne suke wa'azi, menene suke karantarwa, waɗanne irin darajoji ake faɗi da suka dace ga Allah, waɗanne iri ne ake faɗi da ba su dace ga Allah ba. Dole ne mai mulki ya sa ido game da wannan. Haƙƙi na farko kenan da zai kular wa mutane. Domin Allah Maɗaukakin sarki cewa yake wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah bai umarci mutane su yi komi ba sai su yi addini, su tsarkake addinin ga Allah. Na haka addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Addini shine babban jali, kai riko da shi. To dole ne mai mulki ya kula wa mutane game da addini. To abin da muke cewa, waɗannan mutane da suka zo suna lallashin mu yanzu, suna cewa a yi haƙuri za su gyara, wai su kullum a cikin bambaki suke? Over the years, tsawon shekarun nan? Ka je ka saurari jawabinsa Abubakar Tafawa Balewa, The Golden Voice of Africa. A lokacin da ya fito takara, ‘yan alƙawuran da ya yi ‘yan kaɗan ne amma masu nauyi ne. Ya ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza in kun zaɓe mu. Sai tattara takardun shi sai bar gurin. Jawabin shi ma na mulkin karɓan mulkin kai duka duka minti 5 ne. ‘Yan siyasa na gaskiya ba surutu suke da yawa ba, aiki ne yake fassara maganganunsu. Na fata an gane. 7 point agenda, 11 point agenda, 17 point agenda, 70% agenda, duk ba ita bace agenda. Nawa kaji a tarihin Sardauna? Amma ka kewaya duk arewacin ƙasar nan da Sardauna ya zama shugabanta, sai da ta ga wani haske na cikin abin da Sardauna ya na ilimi. Nan an yi musu jami'a, can an yi musu College of Agri, can an yi musu College of kaza, can an yi musu school of kaza, can an yi musu kaza, can an yi kaza. Duka a shekara nawa Sardauna ya wannan aikin? Saboda haka abu na farko, a kular mutane da addininsu. Shin daga shekara 10 zuwa yanzu, a nan ƙaramar hukumar Sabon Gari da nan jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya, wacce hukuma ce aka kafa ta wadda ta tsaya ta gwagwarmaya game da gyara wa mutane addininsu? Babu. Mu 'yan Sabon Gari ne, mu 'yan jihar Kaduna ne, mu 'yan Najeriya ne. Babu wata hukuma wadda ta tsare wa mutane mutuncin addinin Musulunci. Sai yanzu ne an tsaya takara, za a bi ku malaman Islamiyya saboda ku ne wawaye, wai ana kawo muku ƙawa'idi da ahalari. Ƙawa'idi da ahalari nawa nawa ne? Ƙawa'idi da ahalari naira 30 30 ne. Sai a kawo muku katan guda ko katan 10, ana shigar da su gidan malamin Islamiyya, an sa kamera ana ɗaukar hoto, yana cewa ai gashi nan kuɗaɗe ne, ko kuma katan katan ɗin sukari ne aka kawo malam. Nan ko ƙawa'idi ne da ahalari. Duka dukan an haɗa su biyun naira 50 ne, wannan naira 20, wannan naira 30. Me yasa da ba a kawo muku ba? Sannan ya za a yi malaman Islamiyya ku zama so foolish, ku zama wautar ku ta yi yawa, wai har a ce wai wani ɗan takara ya zo ya same ku a Islamiyya, wai yanzu ne za a ɗauki lambar waya a baku, waya ce wai inda matsala wai ku bugo mana waya. Yanzu sai a ce a ba matsala, sai an gama zaɓe za mu buga muku an gama zaɓe. Me yasa ba ku iya faɗin magana? Me yasa ba ku iya zama maza? Sai ka zama kai ne malamin Islamiyya, ka zauna ka ta kwarkwashe haka kawai, wani wawa ya zo yana hayaniyar banza a gabanka. Ka fi shi fasaha, ka fi shi albarka, baiwar da Allah ya maka ya fi tashi. Domin a cikin hadisin Usman da ya zo Bukhari da Muslim, annabi cewa ya khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda duk ke karantar da alqur'ani, ya koyi qur'ani yake karantarwa, ya fi kowa, ya fi gwamna, ya fi minista, ya fi darakta, ya fi shugaban ƙasa, ya fi mai martaba sarki, ya fi sarkin musulmi, ya fi kowa, sai dai in waɗannan su ma sun koyi ƙur'ani suna karantarwa. Amma matuƙar ba su koya suna karantarwa ba, mai karantar da alƙur'ani ya fi su daraja duniya da lahira. Wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma za ku zauna su mai da ku wawaye? Dan me za su mai da ku wawaye? Idan har sun zo wurinku, me yasa ba za ku tsaya ku yi magana da su maganganun da za su dafa musu ƙwaƙwalwa ba? Ba kwa ganin bana 'yan siyasa sun ji tsoron zuwa wurinmu? Mun ce ƙofa a buɗe take, duk wanda zai zo ya zo, amma fa ga sharuɗa, ga sharuɗa, ga sharuɗa. A wai su abin da suka ɗauka, wai kawai za su je su samu wawayen nan ne kawai su faɗa musu maganganun da za su faɗi, kawai shikenan a ɗan kawo 20,000 a ajiye. Allah ya tsine wa 20,000 ɗin da za a baka a wulaƙanta ka albarka. Me aka yi 20,000? Me za ka yi da 200,000? Me za ka yi da miliyan 2? Me za ka yi da miliyan 20 a kan ‘yancinka? A ce jama'a, lokaci ya yi wanda za ku tsaya yanzu ku ƙwatar wa kanku ‘yanci, amma an mai da ku wawaye. Waɗannan saƙonni ne muke isarwa tun daga malaman Islamiyya da malaman masallaci masu karantarwa da asuba da masu yi tsakanin magariba da isha. Ku je ku faɗakar da mutane kuma ku wayar da kansu kan mage ya waye. Babu sauran a ce wai sai yanzu ne wai 'yan takara wai za su fara bin ku, Wai suna ba ku wai lambar waya. A ce komai dare ala gafarta malam ka bugo. Wai kai kuma sai kai ta tsima, ai ma kun ga har sun bani lambar wayansu. Nawa suka baka? Ka rinka zuba credit. Jama'a kun fahimci wannan? Yanzu wannan tsakani da Allah ba rena hankalin mutane ba ne? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To addini shine abu na farko da za a kiyaye wa mutane. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun sanda addini ya rikice fiye daga shekara 10 zuwa bana ɗin nan ba. Addini ya rikice, ya lalace saboda ba ruwan kowa, addini ba shi da custodian, ba shi da wani wanda ke kula da shi. Kowa ya faɗi abin da ya so, ya aikata abin da ya so, kuma ba abin da zai same shi. Saboda kawai wasu mutane ne waɗanda yake ba su da manufa, aka murɗa mulki kawai aka dasa su akai. Kuma malamai an bi duk an shafe bakunansu gaba ɗaya, ba wanda zai iya fitowa. Wasu ma sai suka fito da salon wai ai an hana a yi magana akan masu mulki. Mai mulki na zalunci, an hana a yi magana akan shi. Ka je malamin da ya koya maka manhajin salafiyanci ka ce ya sake review karatun shi da wanda ya biya maka, bai iya ba. Yo me yasa aka daura su Imamu Maliku? Imam Malik duka aka yi mai sai da hannun shi ya kage har baya iya dora hannun shi a ƙirji. Da aka tambaye shi ya ce darabanil khalifa. Ya karantar da qawaidi ne sarki yadda kai? Ko farillan alwala? Ya yi magana ne game da masu mulki sun yi zalunci. Ibn Taymiyyah daurin da ya sha, ya sha ɗauri ne akan kawai ya fassara qul huwallahu, ya ce Allah a sama yake, akan wannan ne kawai ya sha ya ɗauru. Ya yi magana dangane da masu mulki. Idan har malamai ba su yi magana game da zaluncin masu mulki ba, wane ne zai yi magana dangane da zaluncin masu mulki? Musamman waɗannan masu mulkin da za ka nemi appointment so 100 baka samu ba, an ce je ka kai musu nasiha. Kuma matuƙar yau ka je kai nasihar, abin da za a ɗauka yunwa ce ta kawo shi, ku ba shi 100,000. Shi kun ya ga 100,000 gaba ɗaya rikicewa zai ya faɗa toilet, yana tunanin cewa ita ce hanyar fita, saboda bai taɓa ganin 100,000 ba. Gaba ɗaya sai ya zare, yana fita sai ga yana dariya. Ku je ku tambayi yadda Yarima ya rinka musu a Zamfara. In ya ba malamai kuɗi suka shiga suna ta faɗa, sai fita yana dariya shi da kwamishinonin shi, ya ce ga su can suna ta faɗa. Sai ga su can sun haɗa kai izala da ɗariƙa suna bin juna sallah, ya ce saboda na miƙa musu kuɗi. Sun mai da ku ‘yan oda, ba ku da dabara, ba ku da hikima, ba ku da wayewar kai, ba za ku zama kuna tsaye da kanku ba. Yo ba dole ƙasa ta lalace ba in ya zama malamai sun rikice sun kasa sanin alƙibla. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka dole ne mai mulki ya kula da mutane addini, sannan annafs, rayuka. Duk mai mulki dole ya tsare wa mutane rayuka. Yanzu jama'a muna zaune ɗin nan, ‘yan bindiga daɗi na iya shigowa duk su harbe mu, saboda me? Babu security. We live in a state of insecurity. We are insecure. We are not secured. Babu tsaro, babu aminci. Kana cikin gidanka a tsorace kake. Ƙofa a buɗe kana tsoro, ka rufe ƙofa, ka sa ki, ka datse, ka sa mabuɗin a aljihunka, amma hantarka na makyarkyata. Ya aka yi? Kana tafi akan hanya kana tsorace. Dubi ƙaramar ƙasa ce irin Nijar gata nan, da daddare ake kama hanya ana tafiya. Biliyoyin dukiyoyin Najeriya ta Nijar suke shigowa, su shiga su shigo lafiya lau, tun daga motoci har shaddoji, tun daga takalma har suturu ta Nijar suke shigowa. Amma suna cikin amincin da babu a nan. Ƙaramar ƙasa ce wadda duka dukanta bata wuce wata jihar ba a ƙasar nan, amma suna cikin amincin da ba mu cikin shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Sannan a kama 'yan fashi da makami, ka je ka ga an yi belinsu. A je kotu a zaunar da ɗan fashi da makami ko ɓarawo da ɗan banga akan kujera ɗaya. Ƙarshe a sake shi ɗan fashin yana gargaɗin ɗan bangan, ai za mu haɗu ne. Ba dai ƙarshen ta kenan ba, an zo nan kaga an sallame mu.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A da an kaji an yi kuwa ɓarawo, sai ka fito a guje ka kai ɗauki. Yanzu ka ji maƙocinka ya yi ihun ɓarawo, sai ka ƙara duba ƙofar ka ta rufu da kyau. A Niger Delta, a garin Port Harcourt, jama'a, da loudspeaker 'yan fashi suke fashi. Za su zo su kafa lasifika a tsakiya anguwa ƙarfe 2 na dare, sai su ce kowa ya buɗe gidan shi, ya buɗe ƙofa, ya fito da abin da yake da shi, ya zauna ya jira mu. Sai ka tashi ka buɗe ƙofa da kai da matarka, sai ku aje kuɗi akan tebur, ku zauna kuna salati. In Kiristoci ne, kuna hallelujah. Duk ku gama rintsa-rintsan idan ku su shigo. Domin wanda duk ya sake sai an yi wahalar karya ƙofa an shigo, to a bakin ran shi bayan kuɗin shi. A Port Harcourt, a Niger Delta, yanzu 'yan Niger Delta sun bazo Abuja, ƙarfe 7 na magariba suke ƙwace mota. Ƙwace motarka, ai maka tsirara, a baka sintir. Na aka san da za su sake ka, ta kanka kake ma ka samu ka ɓuya. Duk inda kai sai mutane su ganka mahaukaci ne. Na haka sai kai awa 3 baka fara kuwa ba, amma ka ji kana ihu sai a ce ga wani sabon kamu can. Ba haka ba ne? Tsirara za a haɗu da kai a ƙwace motarka, a cire wandonka, a cire rigarka, a cire ɗan dress ɗinka, a bakka tinki. In kai ihu ɓarawo, da an kalle ka a ce kaga wani sabon kamu can. Abin da yake faruwa yanzu a cikin Abuja, abin da yake faruwa ke a cikin Abuja. Ko kwana 7 ba a kai, yau kwana 4 na je ne wani jaje a gidan shi an yi mai haka. Ƙarfe 7 ya fito zai yi rakiya, ƙarfe 7 na magariba. Jama'a, inda ya zama babu aminci game da rayukan mutane, rashin amincin ya kai har masu mulki yau ne ke da hannu dangane da kifewar jiragen sama da yawa don tsafi. Tsakani da Allah, a fito muku da rahoto na gaskiya game da haɗarin jiragen saman da aka yi ta yi shekaru 3 huɗu da suka wuce. A fito muku da menene dalili. A faɗi dalilai na gaskiya. Har yau ba a faɗi dalilan haɗurran jirgin sama ba. Jirgin sama ko duk inda ya haɗari, jama'a, sai an gano dalilan gaskiya na haɗarin shi. Kuma dalilan duk in ka samu wani ƙwararren masani, cikakken mechanical engineer, abin da zai ce maka 99.9% na haɗarin jirgin sama shine human error ne, ganganci ne daga ɗan adam. Da gangan aka rinka ɓarar da mutanen dan a yi tsafi da rayukansu, a yi tsafi da jininsu a nan ƙasarmu. Don haka ba wanda ya fito da rahoton gaskiya me ya faru. Ya za a ce jirgi daga ɗagawa ya kama da wuta, nan take kowa ya ƙone a ciki? Babu aminci. Sannan gidajen yankan kai, duk wata ƙaramar hukuma da ka sani yau a Najeriya akwai gidan yankan kai. In ba haka ba, akwai inda ake tarawa, ma'ana tashar da za a tattara waɗanda aka sata a kai su mayanka ta kusa. Yanzu da zaɓe ya kusanto, kowa ya san al'amari ya yi ƙamarin da hatta gidajen rediyo sai da suka fito ƙarara suka rinka kawo irin rahotannin abubuwan da aka rinka yi, musamman a jihar Jigawa. 'Yan siyasa gashi nan sun sa ana ta satar yara. Duk wanda ya ɓace yanzu, kar ma ku kai filin cigiya da ɓatarwa. Ku fara ainihin addu'a kawai, Allah ya nufi fito da shi ya fito da shi, amma yana can za a yi tsafi da shi. Saboda za a ce wane e, in fa kana son tazarce ba zai yiwu ba sai ka sha ainihin jinin ƙoƙunan mutane da gwargwadon shekarun da kake so ka yi. Kowace shekara ɗaya tana da kwana 360. To sai ka sha jinin mutanen da suka kai 360 sau huɗu. Mutane nawa za a kashe? Sannan lokacin da wannan mutum guda kenan, wancan ma haka yake so, wancan ma haka yake so. To da haka babu aminci. Muna ƙanana a garin nan, a Club Street ko a menene, wajen Independence Road, wajen layin silma, a Rex Cinema, aka kama babban gidan yankan kai, ga sa hannu da hotunan manya-manyan gari nan, amma haka aka danna magana ta tafi. Sannan yanzu ku je ku binciki anguwanni anguwanni, ire-iren waɗannan anguwanni da ake cewa layout, quarters, GRA da sauransu. Akwai gidajen da ba a buɗe su sai ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 shikenan sai ka ji motoci na fitowa, an tashi daga taro.
Akwai baƙaƙen motocin da ba a ganin me ke cikinsu, su suke shiga, su suke fita, da wa suke shiga, da wa suke fita. Duk waɗannan na daga cikin haƙƙin gwamnati ta kiyaye wa mutane rayukansu. Sannan sai annasal. Annasal a nan ko al'ir, abin da ya shafi mutuncin mutane, mutuncin mutane, ko kuma salsalar mutane, abin da ke da alaƙa da lafiyarsu, abin da zai tsare musu nasabarsu, a hana zinace-zinace waɗanda ta hanyar haka za a samu ‘ya'yan banza, ‘yan ta gaban fatiha, bastard of the nation, ‘yan iska waɗanda ba su da uba, waɗanda za su waye gari ba sa jin maganar kowa. Lallai sai an tsare nasal, sai an tsare yaya ne ake shiga da fice dangane da aure da auratarwa. Yaya wance da aka sake ta ya tabbata ta gama idda, ta gama takaba da mijinta ya rasu? Wannan ya da za a ɗaura mata aure ba ta yawon banza, ba ta da ciki balle ta kai ɗan wani ga wasu al'umma da ba nasu ba? Dole sai an tsare wa mutane wannan. Sannan al'ird, mutunci, dole ne hukuma ta tsare wa mutane mutuncinsu. Duk hukumar da ba ta tsare wa mutane mutuncinsu, ‘yan iska za su waye gari su yi abin da suke so. Yanzu kowaye kai, limami ne kai ko dagaci ko hakimi, dattijan anguwa ne, kowane iri ne kai, baka wuce ‘yan iskan anguwa su yi maka dariya ba, baka wuce su ci mutuncinka ba. A nan anguwan nan tsakanin Muciya da Cikaji aka sami ‘yan iskan yaran da sai 11 na rana na dare ta yi za su je su kwankwasa maka ƙofa, su ce ka fito da ‘yarka wance da suka sani ka ba su. Sai bayan sun yi mata ciki wata 5 wata 6 sai su dawo ma da ita a daidai irin wannan lokaci na tsakar dare, sai ga amanar da suka karɓa nan sun kawo maka, sun dawo maka da ita, sun yi kace-kace da ciki. An san su a cikin anguwannin nan, amma ba yadda aka iya da su. A nan babban titin Muciya yara suke samun ɗan ƙaramin babur su cire salansa shi su sheko tun daga farkon titi har ƙarshe, su doke duk wanda za su doke, an rasa yadda za a yi da su. Iya abin da za a iya musu wai sai dai a yi kabarin mai tatsi ne in sun yi tsalle su faɗi, amma babu wata hukuma da za ta iya tsawatar musu. Amma wai waɗannan hukumomin ne da mun sana za mu yi sallar juma'a ƙarfe 9 a nan, shikenan sai a ce wai za a yi tashin duniya. Sallar juma'a ƙarfe 9 shine abin da na gaya wani jami'in 'yan sanda wata ran da ya min waya, na ce sallah tana da mai gida ne a Najeriya? Addinin musulunci, the religion of Islam has no custodian in the country. Addinin ba shi da mai gida, sai an zo za a yi kaza sannan ku ce kaza, ina ruwanku, kun ce ba ruwanku da addini. She na gaya wani na ce yanzu idan mutum ya daina sallah, akwai wata hukuma ne da aka tattala a ƙasar za ta tsawatar mishi? To in ya ce zai sallah ƙarfe 9, harkata nake yi ta gine-gine, ina kammala gine-ginen makaranta na da limanci, ni ne limamin masallaci. Gaba ɗayan sallar ƙarfe 9 za a mai da ita. Ya rage in kana da iko ka rubuta saman bakwai cewa ka a karɓa, iya inda za ka yi kenan. Amma a hukumance ba shegen da ya gina mana masallacin nan duk duniya. Masallacinmu ne, namu ne, waye gina mana? Ba gwamnati ta gina mana ba. Ko fenti da ake bayarwa masallatai mu ba ma karɓa. Fentin banza, in zinare ake narka a shafa a masallaci, muna da kuɗin da za mu shafa a masallacin mu, amma haramun ne. In ba haka ba wallahi sai mun shafa. Za a siyo janareta a kawo mana ne? Miskinan masallata ne mu da wani matsiyaci zai sai janareta ya kawo mana? Janaretan 28,000, akan haka za a yi determining ƙuri'ar kuwa za ku jefawa? Saboda haka ya kamata ku tsaya ku fahimta, ba abin da ya haɗa su da harkar addini ko harkar kula da lafiyarku ko rayuwarku ko mutuncinku ko ‘yancinku ko komai naku. ‘Yan fashi za su shigo cikin gidanka, su maka dukan tsiya a gaban matarka, sai ka galabaita tsaf, kana kwance kana nishi, sai ga wani sargame man ƙato ya danna matarka a gabanka yana zina da ita tana ihu, ba abin da zaka ce, dan kana cewa za a ɗana maka bindiga a kunnenka a fasa kwakwalwarka.
Ka gaya mini wannan shine cin mutunci na ƙarshe da za a yi wa duk ɗa namiji. A ƙasan nan, a nan arewacin nan, 'yan fashi suka shigo suka datse ɗa sai ya yi zina da uwarshi. Kawai abin da suka zo kenan, sai ya yi zina da uwarshi. Wani cin mutunci ya wuce wannan? Babu tsaro. Amma billions nawa ake kashewa a tsaro? Duk in kaga 'yan sanda suna barazana, operation yaƙi ne, operation flush out, duk barazanarsu a nan cikin gari ce. Fita Dogarawa ka ce ranka ya daɗe, ga 'yan fashi can da ƙyar na sha, ka ce musu su je su ƙarasa. Ba an ce operation yaƙi ba, su je su yi yaƙin a can. Amma sai sun shigo nan ne suke wa talakawa muzurai. Muzuran ba shi da amfani, ga inda za ka je can ka yi. Kuma in kai namiji ne, jefar da bindigar mana in ka shigo cikin garin. Ba ga ƙarti nan suna zaune suna shan rake ba? To jefar da bindigar, kana ɗauke da bindiga, wani bai da bindiga, dan kayi mazurai ba kai mazurai ba, kai ba namiji ba ne, jefar da bindigar. Ga inda za a ba da tsaro can. ‘Yan fashi sun datse hanya suna kashe mutane, suna wulaƙanta mutane. ‘Yan fashi suna bi gida-gida suna fashi. Da ka buga musu waya sai su ce ba su da kayan aiki. Ba su da kayan aiki, amma ya za a yi da rana su cika cikin gari suna takurawa mai boss. Mai boss yana Sabon Gari, Muciya, Kaji, Daurawa, Tsamiyar Kunu, yana neman ya samu yadda zai samu abin da zai rufe asiri. Operation yaƙi su kama shi su yi mai dukan tsiya. Wannan ne security? Driver bus, is he ever a threat to the security of the nation? Never. Direba ɗan ta'adda ne, ya fito neman abinci ne. Ga 'yan ta'adda can, in ku da gaske ne tsaron ne. Da haka waɗannan jami'an tsaro da suka cika cikin gari ba a da buƙatar su, don waɗannan ƙananan 'yan iska 'yan cikin gari, dogaran dagacin anguwa kuma sun ishe su. Ba a buƙatar sai operation. Operation kamata ya su tafi daji su tsaya. In aka ce patrol team ne, su kuma su rinka kai da komowa suna zarya. Amma sai ka zo wucewa da motarka, wai sai a ce wai gilashinka ya fashe. Yo, gilashin ka da ya fashe, kwalbar idon mahaifiyarka ce ya fashe, balle ka ce ba ta gani daidai. Ko kun fahimta jama'a? Ba wannan ne ake buƙata ba. Abin da ake buƙata, ku samarwa da mutane yanci. A daidai lokacin da aka fara dimokuraɗiyyar nan jama'a, galibin 'yan kasuwar da ke kasuwanci tsakanin Bauchi da Kano sai da jalinsu ya karye. Wannan rahoton a Rediyo Najeriya Kaduna muka ji su, saboda fashi da makami ya yi yawa a wannan tsurkuki. Za su tare ku, su tatike ku, wanda duk aka gani da draft, wato ya kai kuɗin banki zai je Kano ya karɓa, sai su sa bindiga su harbe shi. ‘Ya'ya nawa aka mayar marayu? Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To gaskiyar lamari abin da muke gaya muku jama'a, hukuma ba za ta zama hukuma ta gaske ba sai ta kiyaye mutane waɗannan. Sannan almalu, dukiya. Ka tafi ƙasashe da ake ƙasashe na gaskiyar demokuraɗiyyar irin Amerika da Ingila, ba wata ma'aikata da za a ga mai gadi, ba inda za a ga bogula. Yanzu dubi abin kunya, wai nan masallaci ne ɗakin Allah, amma an yi mai bogula. Ma'ana har ɗakin Allah za a shigo a yi wa Allah sata saboda babu security. Ka tafi America ka ga gida nawa za ka gani da window nawa da bogula, ma'aikata nawa za ka gani da mai gadi, ba mai gadi, sai gateman da rana in ka zo ya buɗe maka ƙofa, in ka shiga ya rufe, in an tashi an rufe an sa kwaɗo, kowa sai ya tafi. Ba inda za ka ga mai gadi a America wai ya tsuguna wai yana gadin wata makaranta ko wata hukuma ko wata railway ko wata NTC ta baku, babu mai gadi. Saboda mai an samar da kyakkyawan tsaro ne ga dukkan ƙasar. Amma yanzu sai kowa ya ɗauka wa kanshi mai gadi a gidan shi. Sannan mutanen anguwa sai sun haɗu sun samar da 'yan banga. Me yasa? Ina jami'an tsaro, ina kuɗaɗen da ake kashewa? Sannan a hir kai kuskure ka je ka ce ka ji labarin za a yi fashi da makami, sai 'yan fashi da makamin sun zo sun danne ka sun yanka ka, domin waɗannan da ka je ka gayawa a cikinsu akwai wakilan 'yan fashin. Za su koma su ce wani ne ya kawo labari game da ku. So da haka kowane talaka yanzu ɗarɗar yake, in ya ga ana wata rashin gaskiya sai ya kauce.
In an ce kai rahoto, ya ce ba ruwan shi, saboda ya kai rahoto bai san me zai je dawo ba. Sannan sai al'aqal, dole ne duk hukuma ta kiyaye wa mutane hankulansu. Shaye-shaye, ganye da duk wani abu da zai birkita kwakwalan mutane, dole ne a kula da su. Jama'a, waɗannan abubuwan da muka faɗi guda biyar ko guda shida, tsakani da Allah, hukumomi da gwamnatocin da muka zaɓa ko aka zaɓa mana, muka zaɓa ko aka ɗora mana, muka zaɓa ko aka ƙaƙaba mana su, daga shekara 10 zuwa yanzu sun kular mana da waɗannan abubuwan? To ba su dace a sake zaɓen su ba. Canji muke buƙata kawai. Don haka maganar a fara cewa ma zaɓen kafiri ko ba zaɓen kafiri ba, asalin wannan ajandar ma ba a kai gare ta ba. Yanzu ana magana akan ajandar tukuna, abin da suka ce za su yi tukuna sun cika, don haka ba su cancanta su sake komawa ba. Kawai wannan ya ishe mu. Shi yasa maganar wane za a zaɓe shi ba za a zaɓe shi ba, a'a, an gaji da ku ne yanzu, kawai canji ake buƙata. Canji ake buƙata. Wannan na ɗaya daga cikin matashiyar saƙonninmu. Canji muke buƙata. Kuma yanzu, kamar yadda Abubakar Ladan ya faɗi yau kusan shekara 40, ya ce jiniyar ‘yanci yau ta koka a kudancin nan yau na Afirka, to jiniyar ‘yanci yau ta koka a Najeriya. Lallai ne yanzu ‘yanci ake buƙata. Domin canjin nan ya faru a ƙasar Tunisia. Me ya ja wannan canjin a ƙasar Tunisia? Adalci ne yawa da jin daɗi? Amma shugaban cewa yake shi jikan annabi ne. Zainul Abidin Ibn Ali cewa yake shi sharifi ne, jikan manzon Allah. Amma da ya zalunci an kawar da shi ko ba a kawar da shi ba? To balle wanda ba jikan uban kowa ba? Ko kun fahimta jama'a? Jikan manzon Allah ne a Tunisia, Zainul Abidin, kuma babu shakka sharifi ne, jinin manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne, amma zalunci yayi, ya ƙaƙaba wa mutane dokokin da ba su daidai da na hankali ba, balle na addini. Kuma menene ya kawo karyewar zaluncin? Zaluncin ya kai matuƙa, matuƙar da ta kai mai yalan bella ne yana gungurawa a kura, ta nan yake samun abinci. Amma aka zo aka kifar da yalan bellan aka zuba a kwata. Shi yalan bellan bashi ya ciyo, zai je ya siyar, abin da ya samu ya ɗora riba ya je ya ci da iyalan shi. An je an kifar a kwata saboda zaluncin hukumomi. Shine ga da wace fuska zai kalli mai bashin in ya shiga gidan shi, da wace fuska zai kalli matan shi? Shine barbaɗawa kanshi fetur ya ƙona kanshi. Abin da ya ba daidai ba ne a addini, amma ka sani da cewa ya ga wace mafita ce ta rage. Zalunci ya gama kaiwa zalunci, don haka ya ga cewa bari ya hallaka kanshi. Daga haka ne jama'ar ƙasar kowa ya fusata. Yau shekara 4 muna gaban Ka'aba da wani mutumin ƙasar. Ina magana akan zaluncin da ake a ƙasar, sai ce don girman Allah ya rufa mishi asiri. Na ce muna nan Ka'aba baka cikin aminci? Ya ce wallahi ba ni cikin aminci. Kaga wannan magana da muke, ina iya dira filin jirgin saman ƙasar mu, ana zuwa a kama ni a ce ranar kaza ga watan kaza ka haɗu da wani bakar fata ɗin Najeriya ka yi hira kaza. Na ce mala'iku ne ke binka? Ya ce don Allah ka rufa min asiri. An gama firgita su gaba ɗaya. Wallahi a gaban Ka'aba cikin watan azumi ana dab da za a sha ruwa, wani malami Tuwaijiri ya gama tafsiri muna hira. Zalunci a ƙasar Tunisia ya kai ga yau aure in za ka yi sai ka gaya wa matarka in ta yadda, to in ba haka ba sai ta kai ka kotu. Amma kuma an yadda tunda an takura ka akan mace ɗaya ta aure, to a waje kuma 'yan matanka ko guda nawa ne shikenan. Na haka aka samu wani ƙwallon shege ya yi aure, da ya aure sai matar shi ta kai shi kotu. Da ta kai shi kotu ta gabatar da hotuna da bidiyo da menene duka, shi ma ya je da lauyan shi. Ta ce to mataka ta ka ƙara ka ƙara aure, bata yadda ba. Don haka ga hotunan biki ga kaza ga kaza. Shi ne tashi ya ce ba haka ba ne, amma lauyan shi zai ƙarasa jawabi. Lauyan shi ya ce to client ɗina, wato mutumina abokina, ba aure yayi ba, fati yayi da shi da wata budurwa tashi.
Shine wannan daren aka yi holewa, hotunan da aka ɗaɗɗauka kenan, ina shaida an ɗaura aure. Sai matar ta sunkuyar da kai, ƙarshe ita ta tafi gidan maza. Ta kai ƙarar shi ne akan yayi aure, ƙara aure laifi ne. Shi ko ya ce a'a, karuwa shi ce fa suka yi fati. To kuma gwamnati ta yadda kai fati da karuwa ka, amma mata aure an haramta. Wannan jikan annabi ne da ke da'awar wannan abu, amma kuna ga Allah ya karya gwamnatin shi. Sannan Mubarak, Hosni Mubarak, wani irin zalunci da kama karya ne ba ya ƙasar shi ba. Kun ga yadda Allah ya mishi. Ga Abdallah Salihu can a ƙasar Yaman, sannan ga Gaddafi nan. Wani irin fasikanci da fajirci da kafirci ne Gaddafi baya yi a ƙasar shi. Yau waɗanda suka ɗaure mishi gindi yake wannan, yau sun taso shi a gaba, suna son sai sun ga bayan shi. Abin da Shehu Ɗan Fodiyo ya ce, Allah yana zaunar da gwamnati ko da kafiri ne ke shugabancinta inda adalci, amma Allah na karya gwamnati ko da musulmi ne ke shugabancinta idan akwai zalunci a ciki. Me Ɗan Fodiyo yake so ya ce? Zalunci shine ke karya mulki. Jama'a, a Najeriya akwai wutar lantarki? Babu wutar lantarki. Yanzu da muke magana janareton mu ne. Janareton mu ne, ba wutar lantarki ba ce. Sai abin da ya shafi ruwa, yanzu a jihar Kaduna, wacce gwamnati ce tun daga lokacin da aka karɓi mulki a hannun soja har zuwa yanzu ba ta da'awar ana nan ana aikin ruwa ba. Amma ruwan nan har yanzu ba a gan shi ya ɗigo ba a duk inda ba a da shi. Amma fa an ce ana nan ana aikin, kuma mun san ana nan ana aikin, ba ba a yi ba. Amma muna sa ido nan da shekara 30 ruwa ya zo. Ba mu ce ba a aiki ba, ana nan ana yi. Amma mu ma muna nan muna jin kishi fa. Amma miliyan nawa aka kashe? To sa'an nan issue na security, an ce an ɗauki security, an sa operation yaƙi. Amma yau operation yaƙi in suka shigo anguwarku za ku gansu a ƙofar gidan Alhaji Wani. Zai kawo abinci ya basu, zai kawo kuɗi ya basu. Idan har bai kawo ba fa, to gobe ba za su sake shigowa ba. Da haka sun shigo anguwarmu sau ɗaya, sun shigo sau biyu, sun shigo na uku, shikenan sai suka daina shigowa. Suka ce wasu suna shigowa anguwarmu ba a ba su kuɗi, ba a musu kaza. Na ce to ai duk 'yan boko ne sun fi kusan kuɗi ma, 'yan waɗanda ke aljihun kuma da za ku miƙo mana amshewa za mu. Ɗan boko zai ji tausayinka, kana ɗan sanda ina ruwan shi da kai? Ba ya jin tausayinka. Amma za su je gyalle su, za su zo Muciya, za su je Dogon Bauchi, nan duk anguwanni ne na 'yan kasuwa, 'yan cirani, waɗanda suka ɗauka suka ba ɗan sanda ma murna suke suna gwaninta. Amma ɗan boko ko tara aka ci shi sai ce a bashi rasit, in ba bashi rasit ba ba zai biya ba. Ba ka ganin da sun tare ka, ka fara turanci, ka fara turanci, sai su ce "Mr. Lawyer, come out, come out", wai kai lawyer ne, ka cika turanci da yawa, wuce wuce, za ka ɓata musu harka. Jama'a, gaskiya saboda Allah, kamar yadda na faɗa tun a Tudun Wada da muke sanar da wannan wa'azi, hakikanin al'amari mun so mu bayyana wa al'umma mu ina ne aka dosa. Babu shakka ana mulkar mu a wannan ƙasar tamu da wannan ƙaramar hukumar da wannan jihar da sanatoci da ainihin 'yan House of Assembly da House of Reps. Amma mu abin da muke cewa, don girman Allah muna so da dukkanin tsarkin zuciya ku nuna mana ribar demokuraɗiyya da ake cewa. Ni ɗan Muciya ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada, a nan aka haife ni, a nan na haifa. Ba abin da ban sani ba, babu wani lungu da ban san shi ya sani ba a unguwan nan. Daga shekara 40 zuwa yanzu babu wata kwata a Muciya da ta canza daga yadda take. Me ya canza? To gaskiya mun gaji kuma ba ma so. Muna son mu ga sababbin fuskokin da ba mu saba ganin su ba, kuma muna son mu ji muryoyin da ba mu saba jin su ba. To amma a nan ina so zan yi wasu tsokaci, waɗanda waɗannan tsokaci su ne za su ba ni damar yanzu a ji taken wannan wa'azin nawa, Wanda tun farko na saka sunan shi, abin da nake so in ja hankali a nan shine, taken wa'azin nan shine in an bugi jaki to a bugi taiki. Babu shakka canji muke so, amma bari in gaya muku, kun ga shi Buharin nan da ake gani shugaban canji ne, to a cikin tawagar tafiya shi shi kaɗai ne muke iya wa taskiya cewa da gaske yake faɗin abin da yake faɗi. Bayan Buhari ba ma sukar kowa cikinsu, amma ba ma yaban kowa. Amma Buhari muna da yaƙinin in Buhari ya karɓa ya yi mun gani. Buhari shi kaɗai ne ya rage irin su Sardauna a ƙasar nan. Sardauna har ya mutu ba shi da gida jama'a a Kaduna. Bai mallaki gida ba, ba da fili a Kaduna ko ƙwaya ɗaya. Gidan shi da yake da shi tun kafin ya zama abin da ya zama, a garin su Sokoto shi yake da shi har ya mutu. To ire-iren waɗannan mutane su muke buƙata. Haka Buhari, har yanzu Buhari bai mallaki gida a duk waɗannan wurare da manya-manyanmu ko kuma account na ƙasar waje ko kuma na ciki ba. To in muna da yaƙinin Buhari zai iya tafiyar nan, to sauran waɗannan da suka zo suka tsaya suke son su ci albarkacin Buhari, ba mu fa da yaƙini a kansu. To amma da yake canji muke so, muna son mu ga sabuwar fuska da sabuwar murya. Mun kafe akan sai su ɗin da suke tare da Buhari ya rage, su kuma su ji tsoron Allah kar su ba mu kunya. Domin dukkan kunya mu dai mun shata. Yau shekara 3 da ta wuce akan kujerar nan muka zauna, muka ambaci sunan wasu da jam'iyyarsu, muka roƙi mutanen garin nan arziki, ko mutanen garin nan suka yi mana arzikin nan, suka zaɓi mutanen nan, amma mutanen nan suka ba mu kunya, suka ba mutanen garin nan kunya. To muna fatan ku ɗin nan da kuka fito yanzu, ba mu san ku ba, ba mu san halin ku ba, amma saboda mun gaji da waɗancan, waɗancan kuma sun yi tuban muzuru sun koma, sun ce sun tuba 2003 suka sake koma, 2007 suka ce wallahi sun tuba suka sake koma. Don haka ba za a karɓi tubansu wannan karon. Kada wanda ya saka musu ƙuri'a. Iyakacin magana kenan. To sannan murɗiya, karan nan babu zuwa kotu. Babu zuwa kotu, amma akwai sharaɗi ɗaya wanda kuma ba zai yiwu ba. Inda za a naɗo wani mala'ika shine mai shari'a, to za a je kotun an yi zalunci. Da haka talaka ka ku sake a zalunce ku. Ku saka, ku tsare, duk wani mita 3, mita 30, a'a, kowa ya tsaya gindin akwati. Ba wani mita 30 ko mita 300, a'a, kowa ya tsaya gindin akwati. Duk yadda za a yi, ko kai liman ne kaka fito da doguwar riga, dan gudu zai iya kamawa. Ina fata an gane, gudu zai iya kamawa, tsalle zai iya kamawa, za ka iya sufa in an cafa ka cafe, kaga doguwar riga za ta ja matsala. Don haka ko liman ne kai ranar zaɓe kaka fito da doguwar riga. Ina fata an gane. Dole ne kifa wannan jama'a, wallahi ku tsaya ku tare ‘yancinku. Amma wallahi in kuka sake abin da aka yi mana a Sabon Gari Local Government 2007, wallahi in kuka sake aka sake muku, wallahi ƙarya kuke, gobe mu sake wa'azi irin wannan ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Saboda lokacin nan sun ga sun ci tuwon tishe, sun murɗe, ba abin da aka yi. Mutanen da ko a ƙofar gidajen iyayensu ba su ci ƙuri'a ba, ya za a ce sun ci ƙuri'a a constituencies irin waɗannan? A ƙofar gidan uban da aka haife ka a ce baka ci ƙuri'a ba, kuma a zo a ce wai ka ci ƙuri'ar yankin gaba ɗaya. Kuma jama'a Sabon Gari ku fito ku yi shiru, mu mu ce muku ku yi ƙone-ƙone ba. Amma yadda za a jajirce, shi wanda zai sata akwatin ba mala'ika ba ne, mutum ne ko? To mutane su hana shi satar. A tsaya a ƙirga, a sanar a gabanku, a manna, in kuma aka canza a ce ba a yadda ba. Iyakacinta kenan. Sannan kuma kowane gari akwai filin sukuwa. Filin sukuwa kuma yana da purposes, yana da manufofi da dama. Da irin wannan filin sukuwa ne mutanen ƙasar Misra suka ƙwato wa kansu ‘yanci. Suka fita suka ce ba kasuwanci, Ba asibiti, ba noma, ba makaranta, sai Mubarak ya sauka. Saboda haka in aka yi murɗiya, abin da ya kamata kenan. Amma wallahi babu wata kotu, domin 2007 sai da shugaba 'Yar'Adua da kanshi ya ce, "Ku rufa min asiri in sauka." Suka ce, "Ba za mu yadda ba, ba za ka sauka ba." An fito da gaskiyar iya gaskiya, ya ga cewa ya faɗi, ya ce, "Ku taimake ni in sauka." Suka ce, "A in ka sauka mu muna so, to kuma tun da kai ne a kai dole ka zauna don mu ci." Na daga abin da ya ƙara wa bawan Allah nan hawan jini da bala'o'in da suka saka shi a ciki, saboda su suke cin moriyar abu. Aka zo alƙalai suka tabbatar da cewa gaskiya ne. To sai aka ce shikenan, yanzu hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Akwai ta a kowane irin law, civil law ne, canon law ne, wane ne law ne, wane ne law ne. Shine in alƙalai suka yi saɓani sai a ce abin da babban su ya hukunta, kawai babban su ya hukunta cewa ba za a ba Buhari shugabancin ba, shikenan. Amma a shar'ancan an tabbatar. To waɗannan su ne irin kotunan da muke da su. Na haka babu magana zuwa kotu. Abin da ya rage, jama'a, ku tsaya ku kara ƙuri'arku. Kuma in dai da gaske ne, a bar wa jama'a wanda suka zaɓa, ko kare ne. Amma waya ce waya za a bar musu wane, ai bai cancanta ba. Su shi ya cancanta a wurinsu tun da shi suke so, a bar musu mana. Ba kwa ganin ƙasa America, baƙar fata wanda su ne ƙasƙantattun halitta a ƙasar, amma kuma da yake shi mutanen suka ce yanzu ƙasar ba ta zaune lafiya, to yaya za a yi mu a rinka ƙaƙaba mana mutanen da ba ma so? So da haka mun gaji da ku, ba ma son ku, ku haɗa ina ku ina ku ku tafi, domin ƙuri'a dai an yanke shawarar ba za a saka muku ba, don duk inda kuka je ba wanda ke mobilizing jama'a, jama'a da kansu suke mobilizing kansu suke koron. To ba a buƙatar ku. Sannan sauran 'yan takara, sauran 'yan takara, tsakani da Allah ba mu yadda da ku ba gaba ɗaya, ba mu yadda da Nuhu Ribadu ba, sam ba mu yadda da shi ba. Don haka tsintsiyar shi ta share shi da shi da waɗanda ya jawo su tafi, ba ma buƙatar su. To haka nan Shekarau shi ma ba mu yadda ba, ba za mu zaɓa ba. Don haka jama'a, alƙiblar mu guda ɗaya ce, iyakar alƙiblar mu da muka fitar kenan. Jama'a, kai tsaye jam'iyyar Buhari ita ce za ku zaɓa. Alƙiblar mu kenan jama'a. Amma kuma ku sani Buhari bai da kuɗi. Saboda haka duk wanda zai aiki a madadin Buhari, to kada ya sa rai za a bashi kokwaro. Kada kuma ya sa rai in an fara mulki za a zo a yi mai fenti a gida. A'a, dan barin gaya muku, Buhari ko ya samu ƙasar nan ba zai iya gyara ta a shekara 4 ba. Abin da muke fata matakin farkon Buhari ya haushi ne, barna ta tsaya. E, barna ta tsaya. Abin da muke fata kenan a yanzu muna neman kadarkon da za a jefa wa barnan ne ta tsaya. Yanzu ba magana gyara ake ba. Ya kamata talaka ku gane wannan. Irin wannan yunwa Buhariya da aka yi kai ta cin garin kwakin nan, to kowane talaka ya shirya. E, sai an yi irinta, saboda gyara za a yi. E, gyara za a yi, ya kamata mutane su gane, dan kada mutane su zo su ce, malam ku kuka ce mu zaɓi mutanen nan gashi ana yunwa. A'a, yunwar za a yi irin ta 'yan Ghana ne. Ka je ka samu duk mutumin Ghana sun sha yunwa, da Jerry Rawlings ya hau an sha wuya, amma yanzu gashi nan ta gyaru. Yanzu duk inda ka ga ɗan Ghana a ko'ina a duniya yana zaman ganin dama ne. Amma 1980 sai da 'yan Ghana suka cika ƙasar nan tamu, sai da suka cika ko'ina saboda yunwa da ƙishirwa. A lokacin wani dattijo ya zo yana ba da labari, duniya na kwance 1980, ya ce gishirin miya na sile ake siye a Ghana. Ana ta mamaki, sile, gishirin miya sile. Saboda rayuwa ta yi kunci, kamar yanzu a ce ne gishirin da za a sa a miya sai an sa na naira 1,000. Miyar kullum sai an sa mata gishiri na 1,000. Wace irin miya ce wannan? Haka Ghana ta zama. Amma yanzu Ghana ta gyaru ko bata gyaru ba?
Daga cikin gyaruwar da Ghana ta jama'a, yanzu duk Afirka in ka cire South Africa babu ƙasar da matsayin ilimin su ya gyaru irin Ghana. Sannan harkar tsaro babu kamar Ghana. Yanzu ga Ghana sun samu man fetur. Ghana sun samu man fetur. Sannan dan girman Allah ka je ka zauna a Ghana ka ga ɗauke wutan da za a yi. Ba Ghana ba, Kwatano nan, Kwatano. Ka je ka ga ana ɗauke musu wuta? Suna rasa ruwa a Kwatano? Nijar nan ba a ɗauke musu wuta, amma fa mu muke ba su wutar. Mu mu bayar amma ta mu ta mutu, amma su suna can suna shan haske. To abin da nake so in gaya wa talakawan mu shine, jama'a ko kun zaɓi Buhari za ku taya da addu'a ne. Matakin farko, ƙasar wallahi Allah ya azurta mu, amma an yi wawurar da in Buhari ya hau, hatta shi kanshi abin da yake tunani na za a shaƙe wasu marasa gaskiya a amayo yana da wahala. Abin da mu muke fata a tsaye da zalunci. In aka tabbatar zalunci ya tsaya, sannan sai a fara shawarar ya za a ci gaba. Saboda sun yi kace-kace da ƙasar. Duk mutumin da ya riƙe mulki kwana 7 sai ya azurta kanshi arzikin da in zai shekara 70,000 ba zai ainihin talauci ba. Zai wawura ya wawura ya je adana, ya wawura ya wawura ya je adana, kuma adanawar in ya tashi zai zubar inda ba a tunani. Yanzu ƙasar Switzerland da za su dawo mana da kuɗinmu da aka sata aka kai musu ajiya, sai dai ƙasar su gudun hijira su kansu. Gaba ɗayan Switzerland a ƙarƙashin kuɗin ajiyar Najeriya suke rayuwa. Don haka da aka je ƙwato kuɗin wani ɓarawo da ya sata, sai suka ce ina in suka dawo da waɗannan kuɗin ma'aikatu da yawa za su tsaya a ƙasarsu. Kaga da ba a sata an kai ba da ƙasar ba za ta kai wannan matsayin ba. Ma'aikatu nawa ne suka kwanta dama a Cikaji? Suna da yawa. Cikaji, bayan Cikaji duk industrial area ce, duk wurare ne na masana'antu, yau duk ina suke? Sun kwanta dama. To canji muke buƙata. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, da yawa waɗanda ke tare da Buhari su kansu they are corrupt personals. Su kansu na daga cikin abin da ya faru shine rikicin Kano da Katsina da yake faruwa. Wasu ne za su je da sunan Buhari su karɓi miliyan 25 wurin wannan ɗan takara, a sake karɓan 25 wurin wancan ɗan takarar. Daga ƙarshe me zai faru? Sai a ce ga wanda jam'iyya ta zaɓa, amma ga wanda sunan shi ya fito. Yaya ake haka? A wannan ƙanin matar Buhari ne, a wannan ƙanin kaza ne na Buhari, sai je ta karɓan kuɗi a wurin wane, ta karɓan kuɗi a wurin wane. Saboda haka su ɗin waɗannan da ake gani suke kewaye da Buhari, to a san cewa babu shakka ba irinsu ɗaya da Buhari ba, kuma wasunsu sun zo ne irin yadda wasu suka takure tsawon lokaci a gindin Abubakar Gumi. Shi ba zai ci ba, to su sa ci da sunan shi. Sa'an nan na uku, waɗannan sababbin fuska na 'yan takara, to su ji tsoron Allah game da mu. Na yi mamaki a ce wai sai yau ne ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Buhari wai zai zo mu zauna domin tattaunawa. Amma wallahi saboda Buhari yana da mutunci a fuskata, 12 na rana aka bugo min waya, ga ɗan takarar gwamnan CPC nan zai zo za ku zauna. Sai na ce madalla, ni da kaina na zauna na shishirya inda za mu zauna. Amma bai zo ba har lokacin kwanciya ta bacci bayan sallar Juma'a. Naga na fara jin jiri, sai shikenan sai ne kwanciya ta. Sai can na tashi sallar la'asar sai na ga miss call. An buga wai sai suka ce wai sun zo ne an ce ba za su samu gani na ba. Na ce a ba ku zo lokacin da aka ce ba. Na ce kuma ku da kun girmama wannan zuwa da ya kamata in san za ku zo, don in za ku je wurin mai martaba sarki wani, aƙalla ba zai yiwu a ce ƙarfe 8 na safiyar ranar bai san zuwan ku ba. Amma kun ga da yake kun ɗauka malami ba shi da aikin yi, kawai koyaushe kuka zo marhaban biko. Saboda haka kawai sai da kuka kamo hanya ne sannan sai kuka ce a gaya malam ga kunan tafi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, haka 'yan jam'iyyar Shekarau ba su tashi tahowa ba su ma sai lokacin da aka ji na fara magana a markaza Tudun Wada. To na yi mamakin wannan abu. Yanzu tsakani da Allah, idan dai an taho ne wurin Albani, mutumin da aka san yana da manufa da tsare-tsare, tsakani da Allah ba za a taho ba sai ya rage kwana ɗaya zaɓe, me za a tsara?
Kawai an zo ne a faɗa mai abin da ake so a faɗa, shi kuma kawai ya zo ya faɗa abin da ake so. To ku 'yan jam'iyyar Buhari kun ci albarkar Buhari ne kawai. Iyaka abin da za mu ce muku kenan. Amma ba haka ba, ba mu san ku ba, ba mu taɓa ganin ku ba, ba mu taɓa mu'amala da ku ba, kuma ba mu da garantin ma ku ba wakilan waɗancan ba ne. Wannan na daga cikin matsalolin da ke damun mu. Sannan ba mu da tabbas. Allah ya sa ku ba desperate politicians ba ne, wato ba 'yan siyasa ne da suka jarabtu da son mulki ba. Don haka yanzu sun zo ne don su ci albarkar Buhari, in an tafi an kaɗa kuma me zai biyo baya? Ana cewa ba su ci ba ko an murɗe ko an yi kaza, sai su koma wurin waɗancan. Yanzu ku dubi mutanen da yau shekara 3 da ta wuce muke wannan gwagwarmayar da su jama'a, yau su ne a waccan jam'iyya. Wasu su haka masu aka tafi da su ofishin SSS. Ni na ɗibi lauyoyi muka tafi fa muka je muka fanso su, amma yau kuma sun koma wurin waɗancan. Saboda me? Saboda suna sa rai waɗancan mutanen za su ba su mulki. Kuma kowa ya san 2003 irin goyon bayan da muka nuna wa Hunkuyi, amma kowa ya san me ya faru daga baya da aka murɗe ya kasa daurewa ya koma cikinsu. Yau duk wannan jam'iyya ba wanda ake wa makirci irin shi. Makircin ƙarshe shine wanda aka yi mai jiya, aka ce shari'ar ma an kore ta. Tsakani da Allah da ya tsaya a inda ake tafiyar nan ta gaskiya, kuna jin yau ba zai zama shine ɗan takararmu ba, ko da jam'iyyar Inyamurai ce APGA. Ko ba haka ba jama'a? To abin da muke magana shine Allah ya sa waɗannan 'yan takara ba desperate politicians ba ne, wato 'yan siyasa ne waɗanda kawai sun jarabtu da mulki. Don haka in sun ji ba za su samu nan ba, za su koma can. Kana ga wancan mai tsintsiya da yana nan sai ya koma can, yana ganin za ta share ko? Wallah ba inda za ta share, shi da yake ɗauke da addu'a bayan Allah ma akan shi, ba inda za ta je. Amma maganar da muke dai jama'a, kun ji alƙiblar da muka ɗora ku akai? To ku tsaya a kanta. Sannan ku kuma matasa, ƙarti da aka ɗauke ku akan ku za ku yi sata akwati. Ka duba ka gani, a cikin ƙungiyar ku ta masu sata akwatin nan, ɗan takarar 'ya'yan shi guda nawa ya kawo? Sannan a cikin ku guda nawa ne suke da digiri? Sannan a cikin 'ya'yan shi guda nawa ne ba su da digiri? To ku auna ku gani. Ana can ana taro da ku yanzu, ana ba ku adda, ana faɗa muku waɗanda za ku sara, ana ba ku ƙwayoyi, ana faɗa muku yadda za ku yi ku haɗiye su. Amma abin cewa shi ne sun zubo ‘ya'yansu a cikin wannan abu. To daga nan za ku gane cewa su za su koma su zauna ne a tsare su, a tsare ‘ya'yansu. Idan mulki ya tabbata ta hanyar murɗiya da za ku yi, me zai biyo baya? Sai a gansu a sama. Abin da ya faru kenan tsakanin 'yan Niger Delta da Obasanjo. Obasanjo ya rinka ɗiban makamai trailer-trailer yana kai musu. Haka suka rinka fitowa suna faɗi cewa sai mutum ya zo ya samu ƙauye guda sai ya harbe su ya kashe su. Don bindiga jama'a, a ce 'yan ta'adda an kai musu tireloli na bindigogi a zube musu a tsakiyar gari a ce su ɗiba. Don haka suka tashi su ba wai murɗa akwati suke ba, za su je ne su samu mutanen ƙauye guda duk su harbe su sai su kwashe akwatunan. Kun ji abin da ya sa ta rikice tsakanin 'yan Niger Delta da Obasanjo. Shi yasa sulhun bai yi wa sai da lokacin 'Yar'Adua ya zo ya nemi ya sulhu tsakaninsu da su. Amma sun ce ba sulhu tsakaninsu da Obasanjo, don me ya ba su makamai sun kashe iyayensu da kakanninsu. Amma tun da ya ci zaɓe ya gaba ba su sake ganin shi ba. To saboda haka gaskiya matashin duk da aka ɗauki adda ko wani makami aka bashi aka ce datsu wani, matakin farko an mai da shi wawa. Mataki na biyu kuma ya tsaya ya nazari, shi kenan a matsayin bawa ɗan daba, ina ‘ya'yan wannan mutumi, ko bai da ‘ya'ya ko bai da ƙanne, sa'o'inku, me yasa bai sa su ba? To sannan daga ƙarshe jama'a, ina son in nuna muku wallahi Najeriya babu wani mutum ɗaya da zai iya gyara ta kaf, babu kuma wasu tarin mutane da za su iya gyara ta, babu kuma wata jam'iyya da za ta iya gyara ta.
Gyaran Najeriya wallahi sai Allah. Allah kuma yana da babbar ƙa'ida, ita ce addu'a da tsarkin zuciya. Amma ƙasa ta riga ta ɓaci. Abin da muke fata jama'a a yau ɗin nan, kowa ya shafa'i da witiri, ya roƙan mana Allah cewa ya Allah, wannan hali da za a fuskanta daga gobe, Allah ka sa shi ne wahala ta ƙarshe da za mu fuskanta a ƙasar nan. Amma jama'a, duk inda ake wahala wallahi mun wahalta, kuma muna cikin wahaltuwa da yunwa da fatara da rashin tsaro da rashin damuwa da komai ya ƙare a kanmu. Duk wani alkawari yanzu da za a zo a yi mana mu ce ba shi ya dame mu ba. Abin da ya dame mu shine me muke so? Canji kawai muke so. Duk abin da za ka faɗa a ce ka faɗa, eh an ji, amma ba a son ka ne ka koma kawai. Iyakarta kenan kawai, ba a son jam'iyyar ku kawai, abin da ake so ke. Jama'a musulmi, kamar yadda na ce ina so in takaita saƙon na ƙwarai da gaske. Waɗannan su ne saƙonnin nawa. Da ƙarshe ina fatan Allah ya gyara mana al'amarin, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya mana zaɓi na gari. Ina roƙon Allah duk wani azzalimi Allah ya sa wayewar garin gobe ita ce karyewar shi da karyewar alkadarin shi har kiyama ta tashi. Allah ya sa dangwala ƙuri'a da talakawa da al'umman Najeriya za su yi gobe shi zai kawo ƙarshen zalunci da mugun halin da muke ciki. Sannan malamai, malamai ku ji tsoron Allah. Malamai ku ji tsoron Allah. Sannan manyanmu na arewa da manyanmu musulmi, ku sani Bahaushe ya ce da safe ake kama fara. Jama'a, mutanen nan suna da plan na duk abin da suke yi wallahi. Amma mu a arewa ba mu da wani plan. Mu al'ummar mu ta musulmi ba mu da wani plan. Mun zauna wani taro a Kaduna yau kamar wata 5 jama'a. Da na dube mu taron an ce elites ne, taron an ce professionals ne, daga masu digiri ɗaya ɗaya sai biyu sai uku, daga lauyoyi sai injiniyoyi sai waɗanda suke likitoci ne. Sai na ji ana maganar ina za a dosa yanzu, sai na ji na sace. Ma'ana sai lokacin ne za a fara maganar ina za a dosa? Kamata yi a ce a yanzu da muke magana muna da plan ɗinmu yaya za mu ɓullo wa al'amarinmu nan da 2015. Sannan wallahi al'ummanmu wajibi ne su faɗaka. Yaushe za a ce jama'a mutanen nan suna da ɗan takara ɗaya, muna da uku, suna da ɗaya, muna da huɗu. Sannan yaushe za a ce hudun nan idan Allah suke wa a irin siyasar bana wadda ta bayyana addini da addini, ƙabila da ƙabila, yanki da yanki, a ce kowa an nemi ya janye ya ce sam shine manzon da Allah ya turo ya kwaci mutane. Waɗannan mutanen dan Allah suke yi? Ba dan Allah ba ne. Na daga kukan mu ai cewa waɗannan an turo su ne don su karkatar da ƙuri'unmu. Don haka duk wanda ya dangwala musu to yana daga cikin masu karkatar da ajandanmu. Saboda duk sanda muka cika mota za mu tafi Sokoto, kowa san daga Zaria hanyar samun za mu kama. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka matsa mu kama hanyar Kaduna, to ba shakka za mu kai Sokoto, amma za mu yi zagaye. Haka ne ko ba haka ba? Babu shakka idan kuka sake kuka canza ko wasunku suka canza daga wannan alƙibla, to abin da ake nema a samu an samu. Shine dama idan ba za ka iya hanawa ba, raba kansu, divide and rule. Yanzu jama'a dukkanin maƙiyanmu sun tattaru gefe guda kaf, sun koma gefe guda. Haka ne ko ba haka ba? To amma mu kuma fa an dargaza alƙiblolinmu. To hikimar wannan wa'azin dama ita ce samar mana da saiti da kuma alƙibla guda ɗaya. Don haka don girman Allah, kar wanda ya sake gobe gari ya waye a zo a baka ₦25,000 a karɓi ƙuri'arka. Kar ka sake. Kuma kar ka sake a zo maka da wata takarda a ce kawo wannan ƙuri'ar. Kaga wannan takardar da ka je in ka nuna za ka saka ƙuri'a, kai ba za ka bi layi ba ma. Duk wannan yana daga cikin makircin da suke bi. Sannan masallacin ma da ba a wa'azi gobe da asuba a fara.
A samu wani mai fasaha ko malamin islamiyya ne ya miƙe ya yi maganganu ƙarara ire-iren haka cewa jama'a ga alƙiblar. Babu laifi ya zo da ballot paper ya nuna jama'a, kun ga inda za ku dangwala, kar ku dangwala ƙasa, kar ku tafi can ƙololuwa za ku faɗo, ga inda za ku dangwala. Ina fata an gane. Ya kamata duk masallatan garin nan, to sannan bari ku ji. Kamar yadda in aka fara azumi Bahaushe zai ce goma ta farko, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah ko, to ana neman ai mana haka. Kun ga yanzu kowa na ɗokin zaɓen. To in kuka sake ba ku tara ƙarfin ku wuri guda ba, kuka samu faɗuwa a abubuwan da za su faru a gobe, to abin da zai biyo baya shine zaɓe na gaba jikinku zai sanyi. To kuma zaɓe na gaba shine tuƙullumar, shine ƙashin bayar, shine ke determining komai da kowa. Saboda kar ku sake ku yi abin da nan gwiwa ku za ta yi sanyi game da zaɓe na gaba. Na biyu, don girman Allah, matasan nan da suka taso suka fara yin wa'azozi anguwanni, to su sani yanzu shine lokacin da aka fi koyaushe buƙatar wa'azozi. Don in ba ku sani ba, bana an yi amfani da masallatai da dama wajen yaƙi da abin da jama'a ba su yarda da shi ba. To mutanen nan fana daga cikin manufarsu ba za su sake barin a sake samun wannan damar ba matuƙar suka kai labari. Don haka ka ƙaddara mutum ne da wuƙa sharɓeɓiya buɗaɗɗiya, ka tabbata in ya danne ka ƙasa yanka ka zai yi. In ka shaƙi maƙogwaron shi, akwai kalmar da zai faɗi da za ka sassauta? To duk abin da za a faɗa muku a faɗa, amma wallahi tallahi ba ja da baya. Amma in kuka sake kanku ya rabu, to wallahi tallahi za ku ga makircin da ba ku taɓa tunani ba. Akwai makwabtan ƙasashe irin su Chad da Cameroon, ku je ku bincike su su ba ku labarin me ake ciki. Sinariyon iri ɗaya ne. Yanzu lallashin ku ake, gobe za ku zo kuna lallashi ba za a saurare ku ba. Don haka ƙuri'an nan da za ku tsaya gobe, ka daure. In ma kun zo ƙarfe 8 ɗin an ce sai 12 za a fara tantancewa, kar ku tafi gida. Mutane suna cewa wai in an tantance za su koma gida, 12 za su dawo. A uzu billahi. Ko sallah ku yi jam'i a wurin, ko sallah ku yi jam'i a wurin, kuma jam'in ma in ya kama ku yi jam'in tsoro. 50 suna sallah, 50 suna gadin akwati da masu akwati. Wallahi ku yi sallar tsoro. In ba ku yi haka ba kuna can kun yi sujuda subhanakallahumma wa bihamdika, wallahi sun gama kafin ku yi uku sun gama. Dan haka 50 suna sallah, 50 suna gadi. In an idar waɗannan 50 su dawo bakin daga, waɗancan 50 su yi sallah. Rana ɗaya ce kuma uzuri ne. Amma ku karanta littafin fiqh sunna mujalladi na farko. Babu shakka, babu shakka jama'a, wallahi duk abin da za a gaya mana na a yaudare mu game da waɗannan al'amuran, an riga an makara, kuma mun riga mun kama alƙiblar. Amma abin da muke roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗanda suka zo daga garuruka ba za mu tsawaita ba, don girman Allah kada wanda ya kwana garin nan yau. Saboda in ka kwana garin nan saƙon ba zai isa garin ku ba yau. So muke ka ci dare duk inda za ka je, tun daga nan ka isa birnin Kebbi, saƙon duk da za ka faɗi a cikin minti 5 ko minti 7. Amma gaskiya jama'a, idan muka sake muka waye gari kawunan mu a rarrabe, jama'a ta fa bayyana fa, ba mu yi ƙuri'an nan da yawa ba fa, amma ta bayyana mun fi yawa. Ba mu yi ƙuri'a ba fa gaba ɗaya, amma ta bayyana mun fi yawa. Dan mutum ɗaya zaka samu yana da mata biyu, yana da 'ya'ya 15. In ya daɗe a duniya yana da jikoki 50. Can ko zaka samu mutum ɗaya da 'ya'ya biyu, jikokin kuma duk shegu ne, suna can area boys ne. Ina fata an gane. Saboda haka tsakani da Allah, idan fa a wannan yawan namu muka sake aka kai mu aka baro, aka yi mana cikin da babu uba, to wallahi ba mu da asibitin da zai karɓi haihuwar shi. Jama'a wannan shine saƙona.
Kuma kamar yadda na ce, malamai na cewa khairul kalami ma qalla wa dal. Magana da tafi kowace ita ce wadda ta nusar kuma ta biya buƙata. Amma fa waɗannan saƙonnin ba za mu daina faɗan su ba. Kullum muna da karatun Bukhari jama'a ranakun Asabar da Lahadi ko? To yanzu karatunmu na Bukhari jama'a za mu rinka ɗauko shi tun daga ranar Alhamis ne. Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, har sai an gama zaɓe. Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, haka za mu rinka ɗauko karatun. Don haka insha Allahu ta'ala idan muka wayi gari gobe jama'a babu karatu ko ina, amma akwai karatu jama'a, akwai karatun Bukhari da daddare, akwai karatun Bukhari da daddare. To kuma haka za mu ci gaba da waɗannan karatuttuka insha Allah. Muke cewa Allah ya kai kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.